Allah dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ban san za ka shigo ba.
A ƙona layin nan gabaki ɗaya ma dai kowa da ya In an ƙona ba shi kenan ba, to me ne ba sun kullun nasu ya gare ba.
A ƙona? A ƙona ni dai, kamar ya ƙona layu.
Ta buga nan ya gudu, ta buga nan ya gudu alaji. Da ta buga ta buga, da ta same shi alaji, da ta wulwula sanda haka, je kake kama haka.
Ya ce ta faɗi ne jiya a bayi, shine ta yi targaɗe, dama karyewa ta yi.
Yanzu ta faɗi ki ce wai da makaryewa ta yi?
Muguntan da take mana? Muguntan da take mana a gidan nan?
Bari ni in je in gani. Wallahi tallahi kuma in na ga ba haka ba ne ba, ni da ke a cikin gidan nan ke ma kin sani. Ni da ke ne.
Ahab.
Bai ni ma na je daga jikin nata.
Ki je ki ganta. Dalla, dalla dawo, zauna. Ni ma bari in je in ganta. Ki je ki ganta. Je ki to. Wallahi sa koroki. Sai wa'annan da anti Binta da anti Bilki sa koroki. Sai sun gama munafunce munafuncen su da gulmace gulmacen su na ƙawaye.
Wace miki su kawaye ne?
A ke ba za ki gane ba saboda ku sababbin zuwa ne, mu mun san komai. To idan bai sani ba bari in gaya miki. Da anti Binta da anti Bilki ƙawaye ne. Haɗa baki suka yi akan Baba Asiri ma to ya auri anti Bilkin.
Ke zato zunubi ne, ko da ko ya zama gaskiya. Tashi ki tafi makaranta.
Idan ka yi zaton kenan.
Surutan na ya ishe ni, tashi ki tafi makaranta.
Mu da muke cikin gidan nan duk wani motsi mun sani. Ni barin tashi yanzu in tafiya ta makaranta.
Bakin ki na ya isa haka makaranta maza. Makarantar da ba a zuwa sai an ga daman nan.
A'a. Gara ni ma a ina zuwa anti Bintu da take zuwa gurin samarinta fa.
Je ki je ki eh wuce wuce wuce.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Anti Bilki. Ashe da gaske ne kin faɗi a banɗaki kin yi targaɗe?
Labari ya zo miki kenan.
Iyo, kin san labari gurin Zinaru ai baya kwanta sai dai in bata ji ba.
Gaskiya ne, zamewa ne abin ɗaki na faɗi, ni ca nake ma karyewa ne. Kin ga ashe ɗan gocewa ne kaɗan kuma an ma gyara.
Allah sarki. To Allah ya takaita wahala.
Amin.
Anti Bilki, dama ina son in tambaye ki. Wai na ji an ce Buzu ya kama wata mata za ta binne layu a ƙofar gidan nan?
Da gaske ne, amma ni na san wace ce, kuma zan ɗauki mataki.
Wace ce?
Ba kowa bace illa Baba su Zinaru. Ita ce take ƙullafacin gidan nan har yanzu, ni na sani.
Baba su Zinaru.
Ita ce.
Ni da na kwana biyu bana ganin hurginta a gidan nan. Na ɗauka ai ta haƙura.
Ta haƙura, tana can tana wani sabon shiri kai. Ai shirin nan da ta shiri take yi. Ni kuma zan yi maganinta.
Ai ke ce ƙawata. Na ce ki kawo kuɗi. Ki kawo kuɗi a miki aiki. Kin ƙi. Na ga mu'amalar mu da ke a waje. Ta fi ta da ƙarfi. Amma yanzu da muka shigo cikin gidan nan, da kika shigo gidan nan fa na ga gaba ɗaya komai ya canza.
Ba haka ba ne. Akwai kuɗin da in shiryawa daga sun taru zan neme ki. Kuma maganar ina baya-baya da ke ba wai ban yarda da ke ba ne, saboda sa ido da aka mana a gidan nan ne. Kuma fa kar ki manta Salim fa ya san komai. Shi yasa dole in yi taka tsantsan, kar in zo in ja miki matsala kuma a gurin mahaifinki.
Ni fa na rasa yadda aka yi ya gano mu.
Ki banni.
Amma kar ki damu. Ina nan ina shirya mai tuggu a cikin gidan nan.
Ke ai baki isa ki shirya mai tugun da ni matar gida zan shirya masa ba. Ki banni da shi kawai.
Allah. Hey!
Wai, wayyo Allah, kin san me?
Sannu, sannu.
Ni yanzu wannan bandejin ma Ki taya ni da Allah in cire shi.
Me yasa?
Na ji sauƙi shikenan, kuma ya kame aka yi dinga shan iska.
Allah. Sannu to.
Samo min da Allah ko reza ko wani abu ki so ki taya ni mu cire.
Bari a samu.
Bilki. Lala ki bani makullin mota Alhaji, ina so zan je interview.
Kai yanzu baka da kunya ka zo gudana ka ce in baka mukulli?
Mota ki ce ko ke kika siya?
Taka ce. Na ce taka ce, kai da ita ka iya fita nema.
To amma dai ina da gadon ta ko?
Ba zan ba da mukullin mota ba. Kai idan ka ba da kunya zaka zo ka ce ban baka mukullin mota? Baka ma san abin da kake ba. Ko dai ka sha ƙwayar da ka saba sha ne?
Ba fa na san haka fa. Ki fita shi ki ɗauko fa.
Na ce ba zan ba da mukulli ba. Ko baka jin Hausa ne?
Wallahi tallahi na fuskanci Bilki kin mugun raina na a cikin gidan nan. Yanzu dai ba za ki ɗauko ba kenan.
An ƙi a ɗauko.
Zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
Sha sha sha. Mara abin siyarwa.
Yaya? A'a. Nan ji kamar dama kana neman makullin motan baba ne ko?
Gulma kika je kika tsaya kika ji kenan.
Ba gulma ba ne. Na san inda yake ajiyewa.
Ina yake ajiyewa?
A ɗakin shi. Wannan durowan ta kusa da jikin bango ta kusa da gadon shi ɗin nan. A nan yake sawa.
That's my sister.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
A dawo lafiya. Yau za a yi yaƙi a gidan nan. Ina nan. Baba zai dawo. Lallai.
Sannu da zuwa. Ba ni makullin motata. Ba ni makullin motata. Wato rashin kunya har ta kai inda ta kai. Cikin ɗaki na za ka shiga ka je ka ɗauko makullin mota. Saboda tsabar rashin mutunci irin naka. Ina motar ku? Kai nake wa magana. Mota ta ka ɗauka ka fita da ita ko?
Alhaji, ta gida ce ta lalace kuma na da interview shine na ɗauka na je. I don't want to miss the interview.
To. Wannan mota gida ce aiko? Wannan tawa ce, ba ta gida ba ce. Taku da na sai muku ku yi amfani da ita daban. Wannan kuma tawa ce. Kuma wannan hujjar da kake gaya mana ita da banza a wurina duk ɗaya ne. Yawon banza ne kawai.
Interview fa na je.
Amma tunda ka saki reshe ka kama ganye ka ga haka ya fi maka. Ai shi kenan, kai wahala ta same ka. Sana'ar gida ta gado ka ce a'a kai ba ita za ka yi ba. To ai ko na ga daga cikin kwale-kwale ka tsunduma cikin ruwa ka kama iyo, baka san gaɓar da za ka je kanta ba. Ba ni makulli na. Ba ni. Ba ni. Rashin kunya ta kai inda ta kai. Mun fara zama wato kamar abokanai. Ka mai da ni abokinka, ni na zama abokinka kenan.
Baka shayi na, baka jin tsoro na, baka kunyata. Ɗaki na zaka je sadab sadab ka shiga, ka je ka ɗauko makulli ka hawo mota. Bayan kuna da taku, ka kashe ta ka aje saura wannan. Nan gaba ma wato sai na kwaɓe wando da riga na ajiye ka ɗauka ka sa. Ni da kai muke shiga mota ɗaya. Tunda kuɗi ka kawo na kawo muka saya. Kar in hau in wuce daɗin naka.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri fa. Na baka haƙuri.
Za ka san ka ban haƙuri ai, za ka sani. Da ni kake magana. In dai rashin ji abin yi ne, ayi Allah ba da sa'a Salim.
Eh, yayi wannan ma yayi kyau. Ke tsohuwar munafuka, manya suna abu za ta dinga zuzzuro kai. Algungun ba abin da ta iya sai munafunci.
Ke ma kin san yarinyar nan ba kunya gare ta ba.
Kina ji? Eh. Eh, wannan ma yayi.
To da kika je kika yi abin nan munafuka algunguma da kika je kika haɗa da ubana, me kike tunanin zai faru? Ai ubana ne dai ko? Barauniya kawai. Kin wani tsaya kin tsiro min ido kina kallo na.
Ga kanan ƙungurmin ɓarawo, munafiki, azzalimi irin ka wanda mahaifinsa kullum baka da ake taɓata mahaifinka rai. Munafiki irin ka malalaci mara aikin yi.
Ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka kai ɗin.
Ni ke zagi? Ni? Dama na sha gaya miki cewa wallahi ki kiyaye ni a cikin gidan nan sai na gyara miki zama. Baki ga komai ba ma wallahi. Na sha faɗa miki ko? Me yake yaron? Kina ki riƙe fuska ki aka mara?
Salim. Alhaji ne.
Alhaji.
Ba ni makullin wannan ɗakin.
Lafiya dai?
Makullin wannan ɗakin na ce ka bani. Na ce ka bani makullin ɗaki ko? Dawo daga nan. Wannan a cikin gidana yake ɗakin nan aiko? Kuma gidana ne, ɗakina ne. Ina da buƙatar ɗakin ne. Sai ka sa lokaci ka zo ka kwashe kayanka in buɗe maka, ka kwashe kayanka gaba ɗaya ka bar man gidana. Zamanka a gidan ne bana so. Ka ji magana ta?
Alhaji, ka kore ni.
Ƙwarai da gaske. Wannan shine magana.
Alhaji, to ina zan je?
Eh to kuma wannan ba fa abin da ya shafe ni ba ne. In san ina zaka je. Ka gane? Wannan shine magana. Yauwa.
Alhaji, ka kore ni kenan?
Ƙwarai kuwa. Ai tun da ka sa hannu ka doki matata, saurani kenan. To kafin mu wannan abin kunya ya faru a cikin gidan nan, gara ka bar gidan. Shi kenan. Salin alin karatun yankan jaki an rabu lafiya. Wannan shine magana. Abin zai zo kaina kenan. Wannan shine magana. Saboda haka kaga ga hanya nan. A fita a bar man gidan kawai shine magana.
Alhaji, ni fa ɗanka ne.
Ƙwarai kuwa.
Jininka ne.
Wadda ta zo ta yi min wannan sharri a wurinka Alhaji, za ka iya canja ta, ni kuma ba za ka iya canja ni ba. Hannunka fa baya ruɓewa kan yanke shi kayar.
Wani ne ya gaya ma wannan magana? In ji wa? Hannu? Baka sani ba ne? Ka tambayi masu dungulmi, masu hannu ɗaya, daɗi ne ya sa aka yanke masa hannun ko ruɓewa ya tashi zai kashe su aka yanke masa hannun? Ai da sun bashi mutuwa za su yi. Saboda haka ka zama hannu ruɓaɓɓe, na yanke ka, ni ba na son zama da kai, ga hanya. Fita ka bar min gidana, ba na son zama da kai, ban son ganin ka a cikin gida. Shine magana. Zuciya? Allah ya tsine wa budiddigi. Ka ji ko? Baki ya ci ƙaniyansa. Ai shi yasa kake wahala a rayuwa ta duniya. Rashin kunya? Rashin kunya ba ta yi ba. Mahaukaci idan yana hauka aka kai shi gidan mai magani yana warkewa, amma mara kunya ko ina za a kai shi ba zai warke ba. Bismillah, da ni kake magana.
Me haka? Kin shigo ko sallama babu.
Ba dole ki gani ba, babu sallama. Wai kin ma san ko abin da yake faruwa a cikin gidan nan kuwa? Ai hankali na a tashe ki.
Me ke faruwa a gida?
Ki ji wai baba ne. Baba ne ya kori ya Salim daga cikin gidan nan.
Wani yayi Salim ɗin?
Ya Salim ɗin bi muke da shi, wanda dai kika sani.
Abba ya kori yayi Salim daga gidan nan kuma?
Ya kore shi wai saboda sun yi faɗa da Anti Bilki.
Yayi Salim ɗin ya faɗa da Anti Bilki?
Ah.
To me ya haɗa shi faɗa da Anti Bilki? Anya kin ji da kyau kuwa? A'a, baki ji da kyau ba. Ya za a yi Abba ya kori yayi Salim a gidan uban shi?
To dai ya kore shi saboda matar shi sun yi faɗa, kuma ita ce bata da gaskiya.
Ya ga kika san bata da gaskiya?
Ba a kan ido na komai yake faruwa ba?
Shine kuma baki dawa ba kika zo na tsaye gumi?
Wa? Ni?
Ke.
Ni Zinaru, ba ruwana. Ba ni ba, ba ruwana.
Bari to ni na ji.
Kin ga ki raba kanki da zaki, zaki sha mari.
Ki dai ki zauna.
Da ma karatun kika zauna kika yafi miki kwanciyar hankali wallahi. Ake maru, Allah ya bada sa'a.
A'a, ƙaramin abu ne wannan? Rashin mutunci irin wannan idan yana faruwa to ina aka dosa kenan? Kamila.
Na'am Abba, ina kwana? An tashi lafiya?
Lafiya.
Abba, lafiya na ganka cikin damuwa.
Wannan shashashen yayan naki ne. Na kore shi daga gidana sakamakon dukan matata da yi.
Abba, in ka kore shi ya koma ina?
Shikenan sai a dinga zama babu da'a ba tarbiyya shikenan. Kuma ni sai in zira ido. To a ce wani 'ya'ya na haifa?
Abba, ya Salim dai ɗanka ne, kai ka haife shi, kuma kai ka kula da rayuwar sa zuwa yanzu. Idan ka kore shi ya bar gidan ya koma ina?
Ba abin da ya shafe ni bane.
Abba, kenan kana nuna mana fa kenan mu ma wata rana za mu bar gidan naka. Kuma duk inda muke Abba, da kai za mu yi alfahari dole. Ba ɗan da yake na cikin duniya Abba da zai canja iyayensa ko su iyayensu canja 'ya'yan da suka haifa, baya taɓa yiwuwa Abba.
Ya doki matar tawa?
Abba, kai haƙuri.
Ke ce kai in kore shi a cikin gidan nan? Ba ni fa ba shi. Mun sau juna. Mun saki hannu kowa ya kama gabansa.
Abba, Allah da kansa muna kuskure, mu yi laifi ya kuma yafe mana ya gafarta mana. Kuma me yasa kai ba za ka zama mai haƙurin ba? Allah ma da kansa yana son masu haƙuri. Ko masu haƙuri a cikin mutane so ake sa ran za su fi kowa yawa a aljanna.
Na ji duk magana da kika faɗa min. Zan duba wannan. Kuma ni wani abu guda ɗaya abin alfahari a gare ni. Inda a ce yanda kike duk ‘ya'yana haka suke, shikenan sai ya ce ni duk na haifi waliyai ma. To ke kaɗai ce Allah ya ba wannan. Ina alfahari yanzu gashi kin buɗa kina gaya min abin da Allah ya ce. To ni yanzu ina alfahari a cikin tsatsona aka samu wadda Allah ya ba wannan ilimin take gaya min Allah da Annabi. Na gode, Allah ya muku albarka ga baki ɗaya.
Amin Abba.
Zan duba magana ki Kamila.
To Abba.
Na gode.
To Abba.
In na dawo ki tuna min.
To Abba.
Akwai alherin da zan maki. Na gode.
To Allah huci zuciyanka Abba.
Komai.
Dawo lafiya.
Amma ni yanzu wannan ai dai rashin Masa'udu shi ya kawo min wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sana Alhaji.
Bilki yaya?
Kana dube-dube ne da kalle-kalle?
Wallahi dai abun ne gashi na a rikice. Saboda shi Masa'udin ne ni wannan tafiya tashi karatu.
Ka gani kuma ban san kan abu ba duk da na dudduba maka.
Bari dai Masa'udin ya zo. Ai su suna ganin suna da wayo, ba su kai shi wayo ba. Ai kar ta san kar ne.
Yau Alhaji, ya kamata yau na koma asibiti na ga likita. Ka san ya ce ya kamata a mun hoton mahaifa, scanning kenan.
Bilki, ni abin da nake so a yi magana ɗaya da Allah. Ya kamata duk abin da za ku yi da likitan nan a yi shi a ƙari a san ko menene an yi an gama. Amma ni yawan fitan nan take fa ni yana damuna, ba na so gaskiya saboda Allah.
Insha Allah rabbi Alhaji, yau za a yi duk a gama duk abin da ya kamata a yi.
To gara.
Yanzu sai kuɗin da zaka bayar na ganin likita da kuma siyan magani.
Kaji. Banda ma fitar kuma ga kuɗi.
To ai dole ne tunda dai ba kyauta za su min ba.
Kaji. Allah ka dube mu. Allah ka dube mu. Ta asibiti kyauta. Ko me za a yi wa mutum wallahi tallahi. Ko menene? Amma yanzu kai shi kenan dai in baka da kuɗi taka ta same ka. Menene amfanin irin wannan? Da zaran an ce baka da kuɗi ka shiga uku ka gwani ka lalace. Kai kenan kullum ka dinga sa hannu a ajihu kamar ɓarawo ka ɗauko kai ta badawa. Baba. To yanzu nawa zan baki, 3,000?
3,000 kuma Alhaji? Ɗaukan hoton mahaifa ƙaramin abu ne? Ko magungunan da ya shafi mahaifa ƙananan magani ne?
Ga 10,000 sun ishe ki.
Haba Alhaji, kai ma ka san 10,000 ba zai isa ba ai.
Wai haka yake da tsada haka tsago ba?
A haba Alhaji. Alhaji kenan. Hello? Haba Haidar, na gaya maka ka daina kirana da safe saboda ka san Alhaji yana gida, za a fa iya samun matsala. To yanzu me kake so ne maka? Gaskiya ni ba ni da kuɗi a halin yanzu. Wannan kashe wayan yayi? Yanzu dai shi kenan, nawa ne kuɗin gyaran mota? Kai! To ba damuwa, daga nan zuwa gobe Allah da zan maka ƙoƙari zan duba maka. Kai ba matsala, ka yi haƙuri, insha Allah zan neman maka. Wannan gayan to yanzu ni ina zan samu 180,000 saboda girman Allah. Alhaji, ka fito?
Eh, na fito. Ke ga kuke
Nasir ne ƙanina, ka san shi akwai bani bani, wai kuɗi yake so zai biya kuɗin makaranta, shine nace masa za a duba kawai dai za a ga abin da za a yi.
Aikin mai maki zaki ɗauki kuɗi ki bashi.
Abin da nace kenan, amma ni yanzu kawai na ma riga na yau tafka hanci, ba damuwa.
Tunda kin ce za ta to ɗin ta kawo ki ɗauka mana koma wane ne ni mene? Kamila.
Mama Abba ka fito?
Shin wai ke ina kike zuwa ne ba na ganin ki sai nake ganin sauran yan uwan a cikin gidan ko?
Ina nan Abba.
Kina cikin ɗaki sai karatu kudu? To.
Dama ni ma ina son na je na same ka.
To me ya faru?
Abba dama ina son shiga makarantar Islamiyya ne.
Islamiyya?
Islamiyya? Ko gantali dai? Wani irin makarantar Islamiyya? Duk gidan da kin ga mai zuwa wata Islamiyya? Kina zaman zaman ki a cikin gidan rufin asiri ki kama wata hanya daban. Hanyar gantali, hanyar jaye-jayen maza. A'a sai dai yawo, to mu gidan nan babu gantali. Ba ma son wani yawon gantali. Ki zauna a cikin gida. Za ki tsari wani kuma yawo daban ki dinga mana jaye-jayen maza kenan? Ilimin da Allah ya baki ki zauna ki amfani da shi.
A kasan lamari irin na yaran zamani. Ka gane ko? Sun tafka wani sakarci da shashanci ya tafka mata ciki. Wa Mas'ud.
Kai kuma daga ina?
Na zo wajen Binta ne.
Gurin Binta. Kai kuma waye ɗinta?
Ni saurayinta ne.
Saurayinta shine ta shigo da kai hannun gurin?
Babban magana. Yace Alhaji Dukku zai samu jika.
Ku riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi. Kabiru, Kabiru, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na Kabiru. Tun muna shaida juna kai ka bari wani magana nan ta fita waje. Ba ni kuɗi na.
Eh? Zo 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 zo. Zo zo zo. Wallahi sai kin ga wannan.